Mun kira ku ne domin mu gaya muku da kanmu. Na san kuna ta jin labarai cikin gari, to muka ga ba daidai ba ne a ce mu bar ku da kawai ku ji an ce an ce. Abokan tafiya ne ko abokan aikin mu ne ko tsawon lokaci, kuma kamar yadda kun sani, bisa ga al'adar mu, duk wani abu da za mu yi muhimmi za mu kira ku mu sanar da ku. Kuma wannan insha Allah we keep to that. So ɗan takarar shugaban ƙasa kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, da tawagar shi za su zo Katsina ranar Talata domin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe shi na Katsina kamar yadda ake a sauran jihohi. Kuma ana sa ran ya iso airport wajen ƙarfe 9. Daga nan za mu shiga cikin gari, mu je mu gwada Yar'adua domin gaida Hajiya Dada, mahaifiyar jigon siyasar Najeriya at one time, kuma tsohon gwamna, tsohon shugaban ƙasa, wato Alhaji Kare Alhaji Shehu Musa Yar'adua da kuma Alhaji Umar Musa Yar'adua. Za su je gaishe ta, kasance shi ɗan gida, tsohon abokin tafiyar siyasar Tafida, kuma tsohon aminin shi. Daga nan za mu wuce a gaida mai martaba sarki, sai a tafi Polo inda za a yi taron. Idan an gama taron, za a zo nan ofis ɗin a buɗe a matsayin ofis ɗin campaign nashi da na ɗan takarar gwamna da dukkan 'yan takarar PDP a nan jihar Katsina. Daga nan za a je a yi gaisuwar ban girma ga mai martaba Sarkin Daura, sannan 'yan tawagar shi su dawo airport mai ban kwana da su kuma su tafi. To shi ne muke so na ɗaya mu sanar da ku, na biyu kuma gaya muku cewa muna gayyata ku duka waɗannan abubuwa da za a yi. Kuma kamar yadda muka ce, idan wani dalili ya sa ko matsalar lokaci ko wani abu an ɗan samu canji, tun da ana tare a lokacin za ku ga canjin da aka samu. Amma dai in komi ya tafi yadda aka shirya, yadda kuma ake so, kuma Allah ya amince, to waɗannan su ne abubuwan da muke so a yi. Kuma muna da kyakkyawan zato, kamar yadda muka sani tsawon lokaci da muke tare da wasu daga cikinku, cewa kuna yi aikin ku ne bisa ga cancanta, bisa ga dacewa, bisa ga yin abin da zai taimaki zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaban al'ummar jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Kamar yadda shugabana ya ce, aikin ku aiki ne wanda shi yana cikin abin da ke bunƙasa da tabbatar da kafuwar dimokuraɗiyya ɗin da zaman lafiya da ci gaba a Najeriya da duniya baki ɗaya. Saboda aiki ne wanda dole a ba ku dukkan goyon baya da haɗin kai domin a samu nasara. Kuma muna fata a yi hidimar lafiya, ƙare lafiya. Kamar yadda shugaba ya ce, gaskiya ne, wasu dalilai sun sa mun so mu amfani da Karkanda. Ko ba komai muna tunanin yadda al'ummar Katsina a saboda aikace-aikacen hanyar da ke suke cikin yanayin takura a kan zirga-zirga, musamman motoci da sauran abubuwan hawa. To sai muka ga idan da da hali muka yi amfani da Karkanda, to ba za mu ƙara a kan irin wannan matsalar da dama ake ciki ba. A ce a shiga cikin gari, a ce can za a yi taro, kuma can ƙarshen mako cikin gari, musamman wurin da ke da maƙwabtaka da asibiti. Mun san yadda taron siyasa yake. Muna tunani a lissafin da muka yi, motocin da za su ciwo garin nan za su kai kusan 4,000. To inda ko za ka ce ka ɗauki mota 4,000 ka shiga da ita cikin gari, Ka shiga da ita a cikin wannan halin da an san Kofar Ƙwaya a kulle take, nan GRA a kulle take, ko Ƙofar Ƙaurar da aka buɗe ba wai dan mutane da sun san an buɗe ba. To sai muka ga domin tausayawa ma al'umma, musamman halin da ake ciki na takura saboda aikace-aikacen nan, muka yi ta neman, muka yi ta roƙon a daure a ba mu karkandan nan, shine za a yi taron nan ba an takura ma mutane ba a cikin halin da ake ciki. Musamman Federal Medical Center asibiti ne, ana iya ɗauko wani on emergency, ana iya ɗauko wata mata ta kusa haihuwa, ana abubuwa dai dama ana iya zuwa. To kuma a ce wannan hanyoyin, a ce akwai motoci, akwai taron mutane, sai mu ga gaskiya kamar ba a abin da. To amma tun da abin da ba wanda muke da iko da shi ba ne ba, so mun haƙura. Fatan mu dai Allah sa a yi lafiya, ƙare lafiya. Kuma ba mu fatan ma a samu ita irin wannan matsala, so muke har a yi a gama kar Allah kawo dalilin ɗauko emergency ɗin, ko kuma wacce a ce ta kusa haihuwa, a ce saboda rashin yanayin shiga a ce ko ta haihu a cikin mota ko wani. To amma dai Allah ya san nufin mu, ya san buƙatar mu, ya san abin da muka so mu yi, kuma abin da aka yi kuma abin da yake fi ƙarfin mu. Saboda muna godiya ƙwarai da gaske, muna fata a yi taron nan lafiya, a ƙare lafiya. Kuma Allah ba mu nasara kan wanda muka sa gaba. Allah ya karɓi addu'ar mu, ya kawo mana ɗauki a cikin dukkan wa'innan hidindimun da muke yi, da kuma fata duka hidiman ma da kamfen ɗin da zaɓuɓɓukan a yi su ƙare lafiya. Kuma muna so mu gaya muku, idan aka gama hidiman nan ta zuwan ɗan takarar shugaban ƙasa, to za mu fitar da jadawalin yaƙin neman zaɓe na jiha. Kuma za mu sanar da ku wato da dukkan tsare-tsarenmu da kuma gayyatar ku, ku raka mu dukkan inda za mu shiga, za mu fita wurin yaƙin neman zaɓen nan. Muna fata Allah ba mu kun yi lafiya, mu ƙare lafiya, mu gode ƙwarai da gaske. Kamar yadda shugaba ya ce, in akwai tambayoyi ɗaya, biyu, uku, don muna iya ƙoƙari mu amsa, domin muna da hidindimu da yawa gaskiya da suke a gabanmu.